Huɗubar tana magana akan musulunci rahama ne, tausayi ne a cikinsa, da abubuwan da Allah ya kallafa wa mutane ya kallafa musu ne don ya ba su rahama da sauƙi, idan ma ayyukan su zamanto sabab. Kuma hudubar tana tunatar da waɗanda suke jagoranci cewa su dinga kallon al'umma da tausayin mutane, su daina kallon waɗanda kawai suke kewaye da su suna ba su labarin da ba haka yake ba. Al'umma tana cikin wani irin hali na wahalhalu, sai kuma ga wasu abubuwa kuma duk sun sake afkuwa na tsada na ta abubuwa da suka faru da man fetur da sauran. Ya kamata shugabanci yake jin tausayi kuma ya rinka hangen nesa yana yin abin da ya kamata. Ba wai wasu mutane suna tsiraru su kewaye ka su rinka gaya maka gari lafiya, komai lafiya, ana ma ƙarya kana zaune. Ya kamata ka hangi yadda talakawa suke ciki da yadda al'amura suke. Yanzu dai al'amura sun kai wajen iya wuya bisa wannan yanayi da aka samu, kuma kamar ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Ba mu taɓa ganin irin wannan haka kawai ranar ɗaya amma ana cewa ko za a fito a maka bore ko za a yi wani abu. Allah ya saka tausayi a cikin zukatan waɗannan mutane. Ban ji an ce amin ba. Allah Ubangiji ya saka tausayi a cikin zukatan su, tausayin al'umma. Domin halin da ake ciki fa ba daɗi, halin ba daɗi, shine gaskiyar magana. Saboda haka dole shugabanci ya ji tausayin mutane. Annabi ya riga ya ce duk wanda bai ji tausayin talakawansa ba shi ma kar Allah ya ji tausayinsa. Duk wanda ya matsa ma al'umma shi ma Allah ya matsa masa. Saboda ka zo ka hau mulki kai ta yi wa mutane abin da ba shi kenan ba. A tsaya a rinka tunani kuma a kalli yadda al'amura suke. Wahala ta kai. Sannan mu karan kanmu al'umma, zaluncinmu ya yi yawa, cutarmu ta yi yawa, ba ma son gaskiya, ba ma son yin abin da duk yake ya kamata. Idan mutum ya samu dama to sai ya zama kowa ma ya mutu, kowa ma ya sha wahala, kai dai ka samu kuɗi, kuɗin da ba a zuwa lahira da su. A nan duniyar ma wasu kuɗaɗen musifa suke zame musu, a nan duniyar ma ba a je ko ina ba. Don haka ka nemi albarka a gurin Allah, ka nemi taimako a gurin Allah, ka nemi afuwar Allah, ka nemi albarka a gun Allah. Amma irin abin da ake yi nan ba daɗi, daga ƙiris shikenan sai a yi ta tada abubuwa, a yi ta tayarwa. Wani ma ya saya da sauƙi amma wai yanzu al'umma yake kwankwaɗa ma bala'i, yana cewa shi dai ya samu kuɗi. Za ka mutu, wallahi za ka mutu. Ko da yake mutane suna da wasu abubuwa, wani yana wa'azi, wani yana masallacin ajiye kaya ba kyau, ihtikari ba kyau, shi kuma yana zaune mai kuɗi ne ya tara kaya yana cewa ƙarya yake yi. Wai malamin ne ƙarya yake, annabi ma kenan ƙarya yake. Saboda kawai kana son kuɗi sai ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata shari'a, ka ƙaryata manzon Allah. Za ka gamu da Allah ranar mutuwa wallahi. Saboda haka mutane su nema ma kansu sauƙi, kowa mugunta ce a ransa, ba ma ƙaunar junanmu, ba ma tausayin junanmu. Saboda haka shi sa shugabancin ma sai ya zama to ba zai ji tausayin al'umma ba. Haka an shiga wani irin hali. Hudubar tana tunatar da shugabanni lallai ne su ji tsoron Allah kuma su saka tausayi, su daina batun wai burin ko za su tara wani abu. Al'umma ta samu sauƙi ya fi maka alheri a gurin Allah. Da a ce ka matsa wa mutane sannan addu'ar annabi ta kama ka. Yanzu dai duk abin da ake an gama, duk an gama. Ana kallon shekara 4 sun ƙare kamar ba za su ƙare ba, sun ƙare. An ƙara 4 kamar ba za su ƙare ba, sun ƙare. Yanzu abin da ya rage hisabi. Abin da ya rage kawai shine hisabi a gurin Allah. Kuma za a je wallahi, ba makawa wallahi sai an je. Kuma dole Allah sai ya yi hisabi saboda ya lizumta ma kansa. To me abin nan ɗinka? Ka yi wa mutane abin da za su yi maka son barka, su yi albarka, su faɗi addu'o'i na alheri, ba ka zo kai ta matsawa mutane kawai ka rantse da alƙur'ani ka zo kai ta gallaza ma al'umma. Ba zai kai ka ba wallahi, ba za ka fita ba. Wallahi adalci kawai da tausayi da rangwame shine zai fitar da kai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya san abin da zukata suke ɓoye da shi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya san abin da rayuka suka ɓoye. Godiya ta tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata gare shi wanda ya cika ni'imominsa cikakku a gare mu.
da falalarsa wadda take mai yawa a gare mu. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, da kuma shine na farko, shine na ƙarshe, shine bayyane kuma shine ɓoyayye. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mai tsarkakewa kuma mai karamcin asali, mai tsarkakakkiyar al'amura, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tare da albarka a gare shi zuwa ga alayensa da sahabbansa, ma'abota falala, ma'abota daraja, ma'abota ɗaukaka, ga waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa samun daraja ta gaskiya wanda suka tafi a kanta. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama. Ku yi lura da waɗanda suke gabanku kafin ku, wanda mutuwa ko musifar mutuwa ta yi musu gaggawar ajalinsu, ta karɓi ajalinsu, sannan abin da Allah ya yi musu wa'adi na lokaci ya zo musu. Sun rigaye mu, mu ma masu riskansu ne nan gaba, sun rigaye mu da ajalinsu ya zo, sa'annan mu kuma muna nan a gurabensu, wadda kowa ya ɗaura ɗamara yana jirin tafiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, shin ba ku yin tafiya a bayan ƙasa, zuciya mai hankali ta zama tana gare ku, ko kunnuwa masu ji su zamanto kuna ji ji na fahimta? Ai, idanuwa ba sa makancewa, abin da ke makancewa ita ce zukata da suke cikin ƙiraza. Ya ku musulmai, al'umma tana cikin buƙata tsanani na samun tausayi da rangwame daga rahama daga wajen shugabanci. Al'umma tana cikin tsanani da wahala kuma tana buƙatar taimako ƙwarai, tana buƙatar kiwo na tausayawa ba kiwo na azabtaswa ba, tana buƙatar samun walwala ba tare da ƙuntata mata ba, tana buƙatar sauƙi a wajen masu mulki, tana cikin buƙata kuma tana buƙatar ƙauna a wajen masu mulki. Masu mulki su ƙaunaci waɗanda suke mulkansu, sannan su zamanto masu haƙuri, haƙurin da zai zamanto wato bai tozartar da al'ummar da suke mulka ba, ya zamanto cewa tsananinsu bai kai ana guje musu ba. Mutane suna buƙatar zuciyar mai mulki ta zamanto mai tausayi, mai rangwame, mai rahama, mai rangwanta musu, wanda zai musu baiwa, zai tsare musu haƙoƙi, zai tsare musu jininsu, zai tsare musu dukiyoyinsu, zai tsare musu mutuncinsu. Baya leƙawa yana neman abin da ke hannunsu sai ya ƙwace shi, baya neman tozarta su, baya neman ya cusa musu baƙin ciki, baya ɗora musu nauyin da ba za su iya ba, ko na biyace-biyacen wasu al'amura, ko na ɗora musu nauyin da ba za su iya ba. Al'umma tana buƙatar mai mulki irin wannan mai tausayi. Babu shakka shi mutum yana bambantuwa ne ya zama mutum da zuciya da ruhi, ba da naman jiki ba. Kana iya zamantowa mai naman jiki amma zuciyarka ba ta ɗan adam ba ce, zuciyarka ta fi ta dabbar daji ke ƙasa. Rashin tausayinka ya fi na zakin daji rashin tausayi da ke ƙasar zuciya. Ba da jiki ake gane ɗan adam ba, ana gane ɗan adam yana bambantuwa ne da zuciyarsa da tausayi da irin rangwamensa da irin mulkin da yake akan al'umma, ba kawwanuwar naman jikinsa ba, ba kuma kawwanuwar suturarsa ba. Da zuciya ce ake kallo da tausayi da rahama da jin damuwar al'umma da kuma ɗauke musu dukkan wata damuwa da tasirantuwa a kansu da tausayi, wanda kana jin raɗaɗi saboda talakawanka sun shiga raɗaɗi, saboda sun shiga cikin musifa, sun shiga cikin wahala, ko sun shiga kuncin rayuwa, ko na rashi, ko na abinci, ko na rashin lafiya, yana maka zafi a zuciya. Wannan babu shakka irin shugabancin da ake so kenan. Rahama ya ku ‘yan uwa, rahama da tausayi a cikin zukata ɗabi'a ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ɗan adam ya ɗabi'antu da shi, kuma takan sa ɗan adam ko mai mulki ya zamanto mai jin raɗaɗin abin da talakawansa suke ciki, zai yi aiki tuƙuru domin gusar musu da wahala, zai yi aiki tuƙuru domin kawo musu hutu, zai yi aiki tuƙuru domin kawo musu kwanciyar hankali, zai yi aiki tuƙuru domin tattala dukiyarsu, zai yi aiki tuƙuru domin tattala jininsu da tsare musu, kamar yadda yake yi ma kansa ko yake yi ma ‘ya'yansa ko yake yi wa matan shi ko kuma danginsa. Da yawa suna burin samun shugabanci, amma yakan zamanto musifa a kansu saboda abin da wasu kewaye da su suke ɗora su, har ma sukan zama ba sa karɓan uzurin kowa, suna iya azabtar da kowane irin mutum.
Babu shakka tausayi a cikin zukatan waɗanda suke shugabanci kamala ce ta fitira, wanda duk ya same ta ya zamanto shugaba mai tausayi, to babu shakka yana da fitira wacce take mai kyau, kamar yadda take sa ma'abocinta kyawawan ayyuka da kuma tausayi a cikin al'umma, da kuma sa zukatan mutane ko rayuwar mutane ta zamanto ɗanya sharaf cikin jin daɗi da walwala da kuma samun kwanciyar hankali, sa'annan kuma da tattaruwan zukatan talakawa zuwa ga wannan shugaba ɗin. Ya zo ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ya sanya rahama yanki yanki a wajensa guda 100, amma ya saukar da guda ɗaya ce kacal a cikin wannan duniya domin mutane su amfana da ita. Daga ita ne kuma dabbobi ma suke ɗage ƙafafuwansu daga kan ‘ya'yansu saboda kada su karya su ko wani abu mai kama da haka. Ubangijinmu tsarki ya tabbata gare shi ya siffantu da rahama, sifa wacce take ba wata halitta da ta siffantu da irin wannan wato sifar. Ubangiji ya zamanto mafi tausayin masu tausayi, mafi alherin masu tausayi, rahamarsa ta yalwaci komai, kuma rahamarsa ta game dukkan wani rayayye har ma da matacce. Allah ya sanya mala'ikun rahama, ya halitta su domin rahama, kuma ba su da aiki sai su yi muminai addu'a, kuma su tabbatar su yi ma Allah kirari, su yi ma Allah kirari, su kusanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala da irin wannan siffa mai kyau, suna cewa ya Ubangiji rahamarka ta yalwaci komai da ilminka, Allah kai gafara ga waɗanda suka tuba, suka bi hanyarka ta ƙwarai, ka tsare su daga azabar wuta. Allah ya sanya mala'iku su taiwa muminai wannan addu'a saboda rahama da tausayi irin na Ubangiji. Ya zo a cikin hadisi na Ƙudusi yana cewa rahamata da tausayina ya yalwaci dukkan wani abu, saboda haka ƙarshe komai wanda ya saba ma Ubangiji ana da tsammanin rahamar Allah za ta yalwace shi. Haka nan ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ya zo a cikin Sahihul Muslim, ya zo a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ka gaya musu Ubangijinka mai gafara ne mai tausayi, kuma ka gaya musu Allah ya fi kowa tausayi, ka gaya musu Allah shine fiyayyen mai tsaro, ka gaya musu Allah shine mafi tausayin masu tausayi. Ya ku musulmai, rahama wata aba ce sababi da take sadar da ɗan adam zuwa ga Ubangijinsa a lokacin da shi Allah ya aiko da manzanninsa, ya aiko da littattafai ga manzannin, ya ba wa manzannin shiriya suka zo da ita, ya kuma shiryar da mutane, ya kuma ba su sakamako, ya musu arziki, ya ba su lafiya, ya yi ni'ima a kansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce rahamata za ta ɗore a kan ku saboda sanadiyyar bautar da kuke mun. Don haka bauta ita ce sababi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai kai ka gidan rahama. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku mutane, lalle ku sani, wato wa'azi ya zo daga wajen Ubangijinku, sannan waraka ta zo daga cikin abin da ke cikin ƙirazanku, sannan rahama ta zo daga wajen Ubangiji, sannan rahama ta zo ga waɗanda suke masu a wato shiriya ta zo daga wajen Ubangiji, sannan rahama ta zo ma waɗanda suke masu imani. Sannan ya ce ka gaya musu da falalar Allah da rahamarsa, da wannan ya kamata ku yi alfahari, ita ne tafi abin da kuke tarawa a wannan duniya. Rahamar Ubangiji tana faruwa ga waɗanda suke masu imani gobe ƙiyama, sanadiyar shiriyar da suka bi a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai kai su gidan hutu kuma gidan ni'ima. Kowane bawa yana iya samun shiriya ko yana iya samun rahama gwargwadon yadda ƙarfin shiriyarsa take da gwargwadon yadda aikinsa yake. Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika masa sakamako da irin abin da ya aikata. Da rahamar Ubangiji ne Allah ya shar'anta wannan addini, ya shar'anta umarni da ayi, ya shar'anta hani da kuma a hannu. Da rahamar Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala ya sanya duniya ta zamanto wahalar da kake yi a cikinta sai a sabbaba maka samun rahama a lahira gobe kiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa ya aiko annabi ne domin tabbatar da rahama da tausayi a cikin wannan al'umma. Shi annabin ya zamanto annabin rahama ga talikai gaba ɗayansu. Qur'ani yana cewa ba ma aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga talikai. Ubangiji ya turo annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya sa a cikin zuciyar annabi ilmi, ya sanya haƙuri da juriya, ya sanya ɗabi'unsa ana ɗabi'antuwa da su, ya sanya annabi mai biyayya ne ga Allah don koyi da shi, ya sanya ɗabi'un annabi dukkansu masu sauƙi, ya sanya shi mai rangwame ne, ya sanya kyauta a cikin hannun annabi sallallahu alaihi wa sallama, kyautar da hannun da ba a taɓa samun wanda yake kyauta irin nasa ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa annabi Mai yalwatawa ne ga mutane, mai buɗe ƙirazansu ne ya sa musu tausayi da kwanciyar hankali. Ƙur'ani yana cewa ba dan rahama ba daga wajen Allah da muka yi maka na tausayi da zuciyarka ba, da ka kasance mai kausasawa, mai gallazawa, da duk sun watse daga barinka. Qur'ani ya sake cewa hakika ya zo muku manzo daga karan kanku, wanda abin da zai wahalar da ku yana da girma akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mai tausayi ne, mai kwaɗayi ne akan ku, mai rangwame, mai tausayi a gare ku. Babu shakka musulunci saƙo ne na alheri, kuma rahama ce a cikin al'umma ga dukkan talikai gaba ɗaya. Ya yi kira zuwa ga ai tausayi, ya ja hankalin shugabanci da ya ji tausayi, ya kuma sanya rahama ta zamanto dalili na cikar imanin mutum. Tausayi dalili ne na cikar imanin mutum. Mutum musulmi ya gamu da ɗan uwansa a cikin zuciyarsa yana tausayinsa, yana jin biyayya a cikin zuciyarsa, yana yalwata ma ɗan uwansa, yana rangwanta ma ɗan uwansa, yana kyautata ma ɗan uwansa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba za ku yi imani ba har sai kun ji tausayin junanku. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, ai dukkanmu muna tausayin junanmu. Sai ya ce a'a, ba wai rahamar da ɗaya tausayi da ɗaya yake ma ɗayanku ba, dukkan ku ku zamanto masu rahama ga al'umma gaba ɗaya. Abin nema a nan shine kowane bawan Allah ya zamanto mai tausaya ma ɗan uwansa, ya rangwanta ma ɗan uwansa, ya ƙaunaci ɗan uwansa, sawa'un yana kusa da shi ko yana nesa. Rahama ta zamanto yalwatacciya tsakanin mai mulki da waɗanda ake mulka, tsakanin ɗaiɗaikun al'umma da kuma wato jama'ar su gaba ɗaya. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da cewa shugabanci ya ji tausayin al'umma, ya mata rahama, ya mata rangwame, ya yaɗa aminci a cikin ta, ya kawo zaman lafiya, ya tsare jinin mutane, ya tsare addininsu, ya tsare kuma rayukansu. Manzon tsira yana cewa wanda baya tausayi shi ma ba za a ji tausayinsa ba, wanda bai tausayin mutane shi ma Allah ba zai ji tausayinsa ba. Ya faɗi a wani hadisi manzon tsira yana cewa wanda baya tausayin al'umma shi ma ba za a ji tausayinsa ba. A wani hadisi manzon Allah yana cewa na hane ka da shugabancin hudama. Ya su wane ne hudama? Ya ce su ne waɗanda suke zalunta da gallaza ma al'umma idan suka samu mulki. Manzon Allah ya ce masahabi, Allah ya tsare ka da irin waɗannan masu wannan mulki. Saboda haka tausayi da wato da rangwantawa shine abin da ya kamata mai mulki ya zama, yayi aiki da rahama da tausayawa da rangwanta ma al'umma, ya zamanto cewa tausayinsa ya shiga cikin mumini, ya shiga cikin wanda ma ba mumini ba. Tausayinsa ya wuce kan mutane ya kai kan dabbobi da waɗanda ake mulkansu, ya zamanto ya shigar da rahama cikin tausayin al'umma wajen ciyarwa, wajen taimaka musu, wajen sama musu lafiya, wajen barin ta'addanci a tsakaninsu. Yau al'umma ta shiga cikin wani irin hali, tana cikin damuwa iri daban-daban. Ga wasu yara suna ƙwace wa mutane abubuwa, ga fitintunu iri daban-daban. Yana daga cikin abin da yake jawo ma al'umma rahama, ya ku bayin Allah, shine shugabanci ya ji tausayin bayin Allah. Ya zo a cikin hadisin Annabi yana cewa, wato masu tausayi Allah zai ji tausayinsu, jagorori da suke jagoranci suka ji tausayin al'umma Allah zai ji tausayinsu. Ya ce ku ji tausayin na ƙasa da ku, Allah da yake sama da ku sai ya ji tausayinku. Ya ku ‘yan uwa musulmai, dukkan ilmantarwar addini ya gina shi ne akan tausayi da rangwame. Haka nan ladubba na addini dukkan su sun zo ne akan wato ladabtar da mutane akan hali nagartattu. Ba ma ɗan adam kaɗai ba, hatta dabbobi. Hatta dabbobi ana buƙatar tausaya musu, ballantana ɗan adam. Aljannar da Allah ya tanada ta ni'ima ya buɗe ta a gaban wata mata wadda take karuwa ce mazinaciya saboda ta shayar da kare, dan ruwan da ta shayar da kare Allah ya mata gafara. Sannan Allah ya buɗe wannan jahannama mai azaba a gaban wata mata da ta tsare wata kuliya bata bata abinci ba har sai da ta mutu, bata kuma sake ta ta nemo mata abincin ba, kuma bata bata ta ci daga cikin ƙwarin ƙasa ba. Ubangiji ya azabtar da ita. Idan haka rahamar Ubangiji take, dan an ba makare zai gafarta wa mazinaci. To ina kuma ga wanda ya zo yake azabtar da mutane saboda mulkinsa? Ina ga wanda ya zo shi kuma azabtar da mutane yake, ɗan adam yake azabtaswa. Ga wata nan an tsare ta, an kai ta jahannama saboda ta tsare kuliya bata bata abinci ba.
Ina kuma ga wanda mulkinsa ya tsare mutane, ya hana su kayan tasarrufinsu ko kayan abincinsu ko wani abinsu ya hana su. Ina shi kuma Allah zai yi da shi, tun daga kuliya kadai an tsare ta an azabtar da ita. Ina ga wanda ya tsare mutane kuma? Lalle addini ya sanar da mutane, ya koya musu jin tausayi da rangwame hatta akan dabbobi, har ma wajen yanka dabbobi. Allah ya shar'anta cewa kamar yadda manzon Allah yake ba da labari, lalle Allah ya wajabta kyautayi akan dukkan komai. Idan za ku yi kisa, to ku kyautata kashewa, idan kuma wato za ku yi yanka, to ku kyautata yanka, ɗayan ku ya wasa wuƙarsa wato domin ya hutar da abin yanka. Ya ku mutane, da tausayi daga shugabanci da rangwame da rahama, ta nan ne zukata suke haɗuwa a ƙarƙashin shugabanci su yi masa ɗa'a kuma ya samu damar mulkarsu yadda yake so. Da rangwame ne da afuwa da yafiya da rahama da tausayi zukata suke tattaruwa. Babu shakka zuciya tana iya zamantowa balida, mai taurin kai, mai tsaurin kai, mai fita daga yin ɗa'a idan an matsan mata. Masu magana suna cewa idan an kyautata ma zuciya ana mallakanta. Dole shugabanci ya damu da buƙatar mutane, dole shugabanci ya rinƙa sauraron mutane, dole shugabanci ya rinƙa jin raɗaɗi idan al'ummarsa tana jin raɗaɗi. Dole shugabanci ya ji a jikinsa a lokacin da al'ummarsa ta rasa yadda za ta yi. Dole shugabanci ya rinƙa baƙin ciki a lokacin da al'ummarsa take baƙin ciki. Wani ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kaiwa ƙarar ƙasar zuciyarsa. Sai manzon Allah ya ce masa, kana son zuciyarka ta yi laushi? Ya ce masa, eh. Ya ce, to ka ji tausayin maraya, ka shafa kansa, ka ciyar da shi abinci daga abincinka, zuciyarka za ta zamanto mai imani. Ba a cire rahama a zukatar mutum sai shaƙiyi taɓaɓɓe. Allah ka tsare mu. Ubangiji yana cewa, shin su suke raba rahamar Ubangijinka ne? Allah ya ce, mu ne muke rabawa a tsakaninsu a rayuwar duniya. Muna ɗaukaka sashi akan sashi cikin darajoji, domin wasu su riƙe wasu da ba'a. Ubangijinka rahamarsa ita ce tafi komai daga abin da mutane suke tarawa. Babu shakka musulunci saƙo ne na musamman, ma musulunci rahama ce akan al'umma. Ya umarci masu jagoranci da su zamanto masu tausayi, ya umarci waɗanda ake jagora su zamanto masu yin addu'a da kuma biyayya cikin abin da bai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Duniya dai gaba ɗayanta wata aba ce mai ƙarewa, kuma duniya wata aba ce wacce take kai ɗan adam kila ba za ta dawo da shi ba. Saboda haka rahama da tausayi a shugabanci shine abin da ya fi dacewa. Ka ji tausayin al'umma lokacin da kake shugabanci, ka ji tausayin al'umma, ka rangwanta mata, ka daina takura mata, ka daina matsa mata, ka daina ƙure ta har yadda zukata za su zo suna wasu maganganu. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah da ya halicce mu ya ce, rahamata ta yalwaci komai, kuma da sannu zan rubuta ta ga dukkan waɗanda suka ji tsorona, suka ba da zakka, kuma suka zamanto da ayoyina suke imani, kuma suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ku saurara, ku ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama. Ku yi wasici a tsakaninku da gaskiya, ku yi wasici a tsakaninku da haƙuri, ku yi wasici a tsakaninku da tausayi. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi tsira ga annabinka sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ka yi shi ga Annabi Ibrahim da alayensa. Allah ka yi albarka ga annabi da alayensa, kamar yadda ka yi ga Annabi Ibrahim alaihi salam da alayensa. Allah muna roƙonka ya Allah, ya Allah muna roƙonka mawafaƙarka cikin abin da kake so ka yarda da shi. Allah muna roƙonka zaman lafiya da aminci cikin wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya, da rahamarka ya mai rahama ya mai tausayi. Allah muna roƙonka ya Allah ka sanya rahama, ka sanya rahamarka gare mu ya Allah, ya mafi tausayi masu tausayi. Allah muna roƙonka ka daidaita tsakanin zukatanmu ya Allah cikin binka ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka amintar da gidajenmu da kasuwanninmu da garuruwanmu da ƙasarmu ya Allah. Kai mana rahama ya Allah, ka azurta mu ya Allah, ka buɗe mana ƙofar albarka ya Allah, ka buɗe mana ƙofar alhairai. Allah ka yi riko da ƙwaƙwalenmu da hannayenmu zuwa ga abin da zai mana amfani. Allah muna roƙonka ya Allah ka yi riko da waɗanda suke jagoranci da hannayensu zuwa ga alheri da kyautatuwar gari. Muna roƙonka ya Allah ka shiryar da matasan musulmai.
Muna roƙonka ya Allah ka shiryar da matasan musulmai. Allah ka yi riko da ƙwaƙwalensu zuwa ga abin da zai musu amfani a wannan duniya da lahirarsu ya Allah. Ka ji tausayin mu ya mai rahama ya mai jin ƙai. Allah muna tawassuli da wannan matsaya, Ubangiji ka shayar da mu ruwan sama ya Allah. Allah ka shayar da mu ruwan sama ya Allah. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، ولا تجعلنا من القانطين يا رب العالمين. Allah ka shayar da mu mai amfani, Allah ka shayar da mu ruwan sama, Allah ka kawar da wannan zafi, Allah ka kawo mana sanyi na rahamarka ya Allah. Ubangiji ka shayar da mu ruwa ya Allah, Ubangiji ka shayar da mu ruwa ya Allah. Kada ka sanya mu cikin masu ɗebe ƙauna ya Allah, kada ka sanya mu masu ɗebe ƙauna. Ubangiji ka ji tausayin mu ya Allah. Ya Allah, waɗanda duk suka buƙace mu da addu'a ka biya musu buƙatunsu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka abu mai kyau a wannan duniya da kuma abu mai kyau a wannan duniya da kuma lahira. Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Allah muna roƙonka ka amsa. Ya Allah muna roƙonka ka amsa. Ya Allah muna roƙonka ka amsa. صلوا على النبي الكريم وقوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.